Duk namijin da ya yi sakaci ya zama shi ya sanya wa matarsa damuwa, ko ya ganta ta kama hanyar damuwa, sai sakaci ya riƙe aljihunsa ko ya yi biris da zuciyarsa ya ƙi ya ceto ta daga cikin wannan yanayin, to ya tozarta haƙƙinta. Haƙƙoƙi na ma'aurata. To shi haƙƙi shine abin da yake tilas a kan mutum, ya rataya a wuyansa, dole ya sauke shi. In kuwa bai sauke shi ba, Allah zai kama shi, kuma wanda yake bin ka haƙƙin zai iya bin kadi a doka da hukumance. Yana da bambanci da wajibi. Wajibi idan mutum ya tozartar da shi, hukuma ce kaɗai za ta iya bibiyarsa, amma in ba haka ba sai dai Allah ya bi kadin abinsa ranar gobe alƙiyama. To shi haƙƙoƙi na ma'aurata kala uku ne: akwai wanda ya wajaba akan miji shi kaɗai, akwai wanda ya wajaba akan mata ita kaɗai, akwai kuma wanda ya wajaba akan mata da miji a haɗe. Kuma suna da yawa, amma wanda suka fi fitowa fili, na ɗaya akan namiji shine tashi akan hidimar mace, kama daga kama mata ko sama mata matsuguni inda za ta zauna a cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, babu barazanar cewa za a iya halakar da ita a koyaushe a wannan matsugunin, babu barazanar kuma wani abu zai iya taɓa lafiyarta na sanyi ko na zafi, babu barazanar wani abu zai iya taɓa addininta wajen barin a gano ta daga waje. Dole a samar mata gidan da yake da irin wannan, wanda ma ba shi da halin da zai samar wa matarsa gida da zai iya tabbatar mata da waɗannan abubuwan guda uku aƙalla, to aure bai kama shi ba. Sannan wajibi ne ya ciyar da ita ciyarwar da za ta iya hana ta mutuwa da yunwa, sannan kuma ciyarwar da za ta inganta lafiyarta, kuma sannan ciyarwar da za ta kyautata halittarta da kamanninta da tunaninta. Don haka ba wai iya a hatsi za a ɓarza a sarrafa a ciyar da ita kawai ba. Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, duk wanda yake da yalwa to ya ciyar gwargwadon yalwarsa. Sannan kuma dole mutum ya tufatar da ita tufatarwar da za ta rufe mata tsaraici, kuma sa'annan tufatarwar da za ta hana ta jin zafi ko sanyi ko ta kare ta daga ɗigar ruwa a jikinta don kar ya taɓa lafiyarta, sannan kuma tufatarwar da za ta bari ita ma a dama da ita a cikin mata irinta. Idan kana da hali to kai mata tufafi na kece raini, idan kuma baka da hali ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka zama mai zuciya, ka haɗa kuma da ban haƙuri da ja a jika da lallashi. Sannan kuma wajibi ne miji ya tashi tsaye akan hidimar matarsa wajen tsare ƙwaƙwalwarta kada ta je ta gurɓace da wani abu da zai iya gurɓata ƙwaƙwalwa, da tsare zuciyarta. Haka dole ya kare ta gaburan faɗawa cikin miyagun aƙidu, dole ya kare ta gaburan faɗawa cikin mugun duhun jahilci, kuma sa'annan dole ya kare ta gaburan kamuwa da ciwo na damuwa, abin da ake kira depression a wannan zamanin. Duk namijin da ya yi sakaci ya zama shi ya sanya wa matarsa damuwa, ko ya ganta ta kama hanyar damuwa, sai sakaci ya riƙe aljihunsa ko ya yi biris da zuciyarsa ya ƙi ya ceto ta daga cikin wannan yanayin, to ya tozarta haƙƙinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. To wajibi ne miji ya kula da wa'annan. Ita ko mace, wa'annan haƙƙoƙin da aka lissafa ba a ɗora mata su akan mijinta ba. Don haka miji zai iya bin hanya ta shari'a wajen bin kadi da bibiyar ya tabbatar da cewa matarsa tana cikin yanayi na addini mai kyau da yanayi na rayuwa mai kyau, ko da ta hanyar tambayar abin da ya ɓuya gare shi ne. To gefe guda ita kuma mace tana da haƙƙoƙi da yawa da wajibi ne ita ma ta sauke su a kanta game da mijinta. Haƙƙi na farko shine haƙƙin ɗa'a, kamar yadda yake cikin hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, na huɗubar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a hajjin bankwana. Ita kuma ɗa'a shine ta bi shi wajen kare dokokin Allah a kanta, sannan kuma ta bi shi wajen tabbatar masa da cin ribar aure na ba da kanta gare shi a duk lokacin da ya buƙace ta domin jin daɗin aure da ita, sannan kuma idan ya kawo abu ta sarrafa shi. A haƙƙi ne na wajibi mace ta sarrafa abin da miji ya kawo, saboda a al'adance ita ce ke da alhakin sarrafa abinci da miji ya kawo, shi ko miji shi ke da alhakin kawo abincin. Idan aka ce mace ba za ta yi wa miji girki ba a babi na tilas, to ita ma akwai abubuwan da inda za a bi ta kawai ra'ayi guda ɗaya da za a ɗauka a ce ai tunda Allah bai ce ta yi ba, manzo Allah sama bai ce ta yi ba.
To shi ma da ba za a saka batun hidimarta ta lafiya da wankinta, wanke kayanta da sauran kuɗin mota zuwa unguwa ko dubiya ko wani abu makamancin haka ba. To amma dole shi ma zai mata wannan, ita ma dole za ta hidimta masa, sannan kuma da yi masa dukkan abin da mace take iya wa miji a al'adarsu. Idan a al'adarsu, a kuma yanayin tsarinsu da kuma yanayin matsayinsa da ita a cikin al'umma ya bayu zuwa ga mace irinta tana wanke wa miji kaya ta gyara masa, to ita ma rashin wanke masa da gyara masa zai iya sa ta a cikin fushin Allah. Idan kuma al'adarta ko al'adarsa ko al'adarsu cewa mata irinta ba wajibi ba ne su yi wa miji wanki su alkinta masa kaya, to sai ya zanto wannan tilascin ya faɗi a kanta, sai dai in ta so ta kyautata. Shi ma kuma miji bai halatta ya ɗora mata nauyin abin da ba za ta iya ba. Sannan kuma ko da abu ya zama tilas a kanta ta yi masa ɗa'a a kansa, sai ya zanto ita kuma yi masa ɗa'an zai iya kawo mata cikas a lafiyarta ko a rayuwarta ko zai taɓa mata dukiya, to wannan shari'a ta yadda cewa ta nemi rangwame ta hanyar da tafi dacewa, ta hanyar sulhu da kuma fahimtar juna. Sannan daga cikin fuskokin ɗa'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani shine kar ta kuskura ta kawo wani cikin gidansa wanda baya so ya shigo. Akwai waɗanda dolenta ne, kamar mahaifinta, wanta da ƙaninta da ɗanta in tana da shi, ko da a wani gidan ta haife shi, a cikin maza kenan. Sannan akwai mata irin waɗannan kamar 'yan uwan mahaifinta, 'yan uwan mahaifiyarta, mahaifiyarta, 'yan uwanta, 'ya'yan 'yan uwanta da sauransu. To a cikin waɗanda suka yi nesa, idan mijin ya nuna rashin kwaɗayinsa na cewa kar a kawo wane duk da cewa akwai zumunci, to a nemi wata hanyar da za a iya sada zumuntar ba wanda ba, musamman in ana jin tsoron faruwar fitina. Ballantana kuma wanda yake baya cikin dangi, shi kuma wannan wajibi ne a lura da yanayin miji. Akwai namijin da yake amincewa matarsa wanda baya jin cewa za ta iya cin amanarsa, kuma wani ma da kansa zai yarje mata ta yi mu'amala da waɗanda za ta sai abu a wajensu ko wanda za su sai abu a wajenta, ko wanda za ta koya musu abu ko wanda za su koya mata abu, ko wanda za ta tambaya abu ko wanda za su tambaye ta abu, ko da ba muharramanta ba ne. To in mijin ya nasanta haka, ya zama shi zai iya ma kawo mata waya, nambar waya da kansa, to sai ta kiyaye ƙa'ida ta shari'a, ya zama babu halwa, babu sassauta murya, babu jan hankali na musamman. Idan kuma ya zanto mijin yana da tsantseni da taka tsantsan, yana da abin da ake kira hasasiya, to idan ya ware mata cewa duk wanda shari'a ba ta yadda kai tsaye ki mu'amala da shi ba, ina buƙatar ki sanar da ni, to wajibi ne ta sanar da shi, ko da kuwa mu'amalar nan ta waya ce. Idan kuma ya zanto mijin mara kulawa ne wanda kwata-kwata ma wannan bai faɗo tunaninsa ba, ko zai iya ma buɗa mata wata hanya da za ta iya faɗawa halaka, to wannan ya zama wajibi ita kuma ta faɗakar da shi, ta tsoratar da shi Allah, ta kuma kiyaye ƙimarta da mutuncinta. To sai kuma abu na uku shine haƙƙin da ita da shi za su haɗu a kai. Na ɗaya akwai amincewa juna, zama cikin amana. Bai halatta ya dinga zarginta ta dinga zarginsa ba. Shi aure da zargi ba shi da daɗi, ba ma ya yiwuwa. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, inna imra'ati la taruddu yada lamis, matata duk wanda ya zo shafar ta ba ta hana shi. Sai manzo Allah ce, to sake ta, gwanda ka rabu da ita akan ka zarge ta. Sai manzo Allah sai ya ce, ya Rasulullah, inni akhafu an tatba'aha nafsi, ina jin tsoron kar kuma in zo na sake ta in zo kuma in ta damuwa ina son ta. Sai manzo Allah ce, to ka riƙe ta, ka kame bakinka, a kar ka faki idanta ka buɗe mata waya ka yi mata bincike wai don ka gano laifinta. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wala tajassasu, kar ku dinga binciken mutane a bayan idonsu don ku gano laifi. Manzo Allah sama ya ce wala tahassasu, kar ku dinga kasa kunne ko zuba ido don ku ga wane ya ci tuntuɓe don ku faɗa. Idan kana da shakka ko wani abu, fito ƙarar ka gaya mata kuma ka nemi ta yi maka bayani. Idan ta yi maka bayani kuma ka ji tsoron Allah ka karɓi bayanin nata, sai dai in ka ga wata shubuha ƙarara sai ka bi hanyar da shari'a ta tanada domin binciken da za a iya gane kuskuren da in za a iya yin afuwa to a kau da kai, in za a iya yin gyara a gyara, in kuma ba za a iya yin gyara ba to kar a bar ɓarna da ɓaraka, a je a ci gaba da zama ana kitso da kwarkwata, sai a bi hanyar da shari'a ta ce abu wajen mu'amala da irin waɗannan kuskuren. Sannan sai al-mu'asharatu bil ma'ruf, shine kowa ya dinga zama da kowa zama na wato yarda da kuma kula da al'ada da lura da yanayin juna. Kana son murmushi ka dinga yi mata murmushi, Kana son kalmomin soyayya, ka dinga yawaita kiranta da kalmomin soyayya. Kana son kulawa, ka dinga bata kulawa. Kana son wayewa, ka zama wayayye. Kana son tsafta, kai ma ka zama mai tsafta. Wannan in aka kiyaye su, sai ya zama an kiyaye mafi yawancin haƙƙoƙin aure waɗanda yawansu ya fi haka. Allah ya sa mu dace, ya ba mu ikon tsayawa da waɗannan haƙƙoƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.